Kai, ku zo nan.
To yaya?
Kuna ji na? Kun san ni fa ba wani ba. Ya wallahi azimu, ku je ku an so min kuɗi na. In ba ku an so min ba, saboda na ku fa mata ne, saboda kannena ne ku, shi yasa na ce ku shiga ku an so min kuɗi na. Wallahi in bata ba ku ba, in na shigo gidan nan ko kaza na samu sai na yanka wallahi.
To shi
Ki sauri ku je ku dawo.
Salamu alaikum. A tsaya ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Ki sauri
Ku tsaya, kar ku ta koina.
Dan maza gefe malam.
Eh, da farko Yawwa. Dawa dai.
Ka dan maza gefe na ce.
Sa'a dai.
Gero dai.
Allah dai ya biya.
Me ke tafa da ku ne?
Eh, daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam muke ta duniya gaba ɗaya.
Ku kuka ma santa. Kawai ku yi bayanin da yake gaban ku kawai. Na ga
Ka ga nan record ɗin mutane ne gaba ɗaya, har gidan gwamna mun je mun yi magana da shi. So muna kare haƙƙin, muna jin ra'ayoyin mutane, sannan muna ba su shawari, muna ƙara haƙƙin mutane ne da kuma zamantakewar mutane yadda ya kamata.
Ci gaba da bayanin ka.
Yawwa.
Da kuma ɗaurayin iska in sun fi ƙarfin gwamnati.
Yawwa. Da farko dai za mu so mu san sunayen ku saboda mu shigar da ku cikin list ɗin wa'inda za mu matambaya na yau.
Su goni?
Dukan ku.
Su ku gaya mai.
Me sunanki? Na?
Sunana Safiya.
Sabina, Safiya.
Kefa?
Z baby.
Z Z baby.
Z Debu, Z Debu.
Kai fa?
Uban daba na Magadishu.
Allah dai ya biya.
Eh, uban daba na Magadishu.
To da Allah, da farko za mu so mu san wa'annan su wane ne a wajenka. Ya kake da su?
Wayannan kannena ne. Eh, kannena ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya, uba ɗaya?
Na ga kama ku.
Ni na sha na ba na cafka wannan, ta cafki wancan, ta ba wancan.
Iya wuya, iya wuya.
Ka gane ai.
Shi ne kamar kanka a lalace?
Haka yanayin shi yake. To yanzu za mu so mu san shin wa'annan suna da samari?
Kai, an gaya maka masu fararen kafa ne? Ko an gaya ma yan gidan su boza ne?
To tunda samarin na suke, ka taba amfana da samarin ko misali ko suna samun kuɗi su kawo ma?
Da kake mu irin wannan tambayan ne?
Saboda akan aikin mu muke.
Ok, kuma ba maganan ka haka take. Ko naira yan wahala ba su taba kawo mun ba wallahi. Ko naira.
A ta mai tsauri, ta mai tsauri.
Ta mai tsauri.
Kuma ka tabbatar ba a jaraba su?
Misali samarin nasu, ka tabbatar da tarbiyyar su cewa maza ba sa laliban su.
Wai za ka ta mana Wani irin magana kake yi dai wai?
Akan aikin mu muke.
Akan aikin ku kake?
Eh.
To ya kakka wuce gona da iri, dan Qur'ani zan iya fasa ma ciki wallahi.
Mu muna taya mutane
Dan zan fasa ma ciki wallahi in baka ba hankali da ni ba, wallahi zan fasa ma ciki.
Mu muna taya mutane tarbiyya ne.
Kuna taya mutane tarbiya?
Eh.
Kai, kun ji fa bayanin da yi. Kuma tun farko abin da ya kamata fa a ce ina bincika da ku kenan. Ke hau wani tare tare nake gani wata ranar ke shigo gida kina yi. Ke kuma ki ta zubar da miyau, da na aike ki ɗauko mu abinci ki ta zubar da miyau.
Ba ma tabbas akan su.
Shin ka ma gwada lafiyar su ko shin su namiji ya
To ni ba Kai, dakata mana, ni ba likita ba, za in gwada lafiyar su? Ta yaya zan gwada lafiyar su?
Ko namiji ya taba jarraba su ko bai jarraba su ba, saboda ganin idanuwan sun san maza. Mun bakku lafiya.
Kai.
Kuma an baka yarda da hakan ba, ka je ka rufe sa ɗaki, kai ɗin ka jaraba ka gani. In ka ga ka wuce shi kenan.
Wannan kuma ai wani masifa.
Talatu.
Wani da abu ne wannan.
Talatu, kina jin me dawon nan ke cewa?
Rabu da su kawai.
Da su kawai.
In rabu da su?
Suna so su zo su
Kawai.
Kai.
Kawai wallahi.
Kai.
Wallahi.
Ah, dakata da Allah, dakata ke, kin san ba wasa. Mutum na mun yanzu cire kan shi. Isai sama da mun ki je ki duba gefen wuyan shi. Tsara uku ne mai. Ya gidan su boza ya ce ya laɓe a gefe wai zai mata wayo. Ya ce kai kin san yadda nake da shi kuwa. Da haka ku shiga gaba mu je. Wallahi duk sai na ci ubanku na gane a gaskiyan abin yake, wallahi tallahi.